Can da aka yi kuskure ne. Na fata ana gane da ke ko wannan ruwaya ba ta inganta ba. So ka Safiya da aka yi, aka ce Safiya ta karɓo daga Hafsa, babu inda ya tabbata wannan. Abin da ya tabbata, Abdullahi dan Umar ne ya karɓo daga yassa Hafsatu, an gane, amma ba matar ruwayar da ya yi wale kama dama mace zai gama lokacin ta ba. Ai cewa ki babu waqatul rak'atul fajr, a wani lokaci ake yin ta? Bainan nida'i wal iqama, tsakanin kiran sallah da tare iqama, min salatil fajr, na sallar alfajr, bayan an yi kiran sallar alfajr. Na fata ana gane da kyau ko? To ana yin kiran sallar alfajr kafin a tada iqama, to a daidai wannan lokacin ake yin me? Ake yin raka'atayil fajr. Yanzu ka ji lokacin ta ko? Daman babu ya kulla mana akan babu waqati raka'atayil fajr. Babun wani lokaci ne lokacin raka'atayil fajr? Raka'atayil fajr sallar asubahi, a daidai nan ake yin raka'atayil fajr. Dan Allah ana ganewa, a daidai nan ake yi, shine lokacin da yake gaya mana. Anan qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman ya ce kilal hadithaini, kowane ɗaya daga cikin hadisan nan guda biyu da aka gaya mana, inda na mu a wajenmu, in ji Abu Abdurrahman, Imamun Nasa'i kenan, ya ce haɗa'un, an samu kuskure a rawaitowar. Wallahu ta'ala alamu, Allah ne masani. Malamai suka ce gaskiyar magana, an gane, hadisi na wannan hadisi na biyun nan, an gane, suka ce gaskiya ba ga kuskure ba. An gane ko? Hadisi na farko shine da kuskura. An gane, kuskuren da aka samu hadisi na farko shine na gaya muku, an Nafi'in an Safiyata, wannan shine kuskuren, soka Safiya. An gane, inda hadisin ya tabbata an Nafi'in an Ibn Umara an Hafsata. Dan Allah ana kaga shine wannan nabiyin kenan. Wannan nabiyu gashi nan, haddasani Nafi'un qala haddasani Ibn Umara qala haddasatni Hafsatu. To ina kuskuren? Sai malamai suka ce gaskiya a nan wajen shi Imamu Abu Abdurrahman, Imamu ya ce dukkan hadisan guda biyu akwai kuskure. Ina fata an gane. To malamai gaskiya suka ce a'a, gaskiya ba mu ga fuskar kuskuren a wannan ruwaya ta biyu ba. Inda kuskure ya bayyana a ruwaya ta farko, an Nafi'in an Safiyata an Hafsata. Da Allah ana ganewa, babu inda ainihin Nafi'u ya karɓo shi daga Safiya, daga wajen mijinta ya karɓo hadisin, ba daga matarsa ba. Safiya matar Abdullahi dan Umar ce. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Daga Ibn Umar ya karɓo, shi kuma Ibn Umar ya karɓo daga wa? Daga Hafsatu. Sai ya ce kuskuren a ruwayar farko ce, amma ba a ruwaya ta biyu ba. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Mafi yawan malamai abin da suka faɗa kenan. Falam yadhhar lana wajh al khata'i, mu ba mu ga inda kuskure ya bayyana ba a ruwaya ta biyu, amma kuskure ya bayyana a ruwaya ta farko, kowa ya tabbatar. An gane, Safiya bata karɓo hadisin nan daga wajen wa? Daga wajen Hafsa ba, mijinta ne ya karɓo. Sai dai ta ce da cewa ta yi daga Ibnu Umar ita ma. An gane, asalin hadisin duk daga Ibnu Umar ne, daga me? Daga Hafsa, kamar yadda Nafi ya faɗa. Ita ma da ta ce, an gane ko, ani bin Umara, ba mu da matsala. Jama'a an gane karatun da kyau? Allah ya datar da mu. Akhbarana Ishaq bin Mansur qala anba'ana Yahya qala haddathana al-Awza'i qala haddathani Yahya an Nafi'in an Ibn Umar. Kaji ko shine daidaito. An Nafi'in an Ibn Umara an Hafsata qalat kana Rasulullah, annabi ya kasance yarka'u, yana yin sallah bainan nida'i was salati, shine lokacin. Me dalili? Me dalili? Sha me dalili? Yana yin ainihin wato sallah bainan nida'i was salati, tsakanin kiran sallah da sallah din, raka'ataini, ina yin raka'a biyu, khafifataini, sauƙaƙa. To dama mahallin karatun wani lokaci ne ake yin raka'atayn fajri? Bainan nida'i was salati, bayan an yi kiran sallah ne ta bayyana alfajir, to kafin ainihin a yi sallah alfajir din, a daidai nan ake raka'atayn alfajri. أخبرنا هشام بن عمار قال حدثنا يحيى يعني ابن حمزة قال حدثنا الأوزاعي عن يحيى عن أبي سلمة قال هو نافع، هو ونافع، da shi ɗin Abi Salamata da shi da Nafi'u, an Ibn Umara, shine daidai ai, an Hafsata, kaga shine daidai.
Yanzu na ga muku wacce ruwa ita ce kadai aka samu kuskure, ruwaya farko da muka yi an Nafi'in an Safiyata, wannan kuskure ne in ji malam, amma wacce ta yi daidai din duk ga su yana tarwaito mana. Annan nabiya, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama kana yusalli, yana yin sallah bainan nida'i wal iqama, tsakanin kiran sallah da iqama, raka'ataini, raka'a biyu yake yi, khafifataini, masu sauƙi, raka'atayil fajri, raka'atayil fajr ake nufi. To ina ne lokacin nata? Duk abin da imamul ainihin wato Nasa'i ke ne kulla mana babun waqtin raka'atayil fajri bainan nida'i wal iqama, bainan nida'i wal iqama, a nan ake yin raka'atayil fajri bayan an kiran sallah kafin kuma a iqama, a nan ake yi. Akhbarana Ishaq bin Mansur qala haddathana Mu'adh bin Hisham qala haddathani abi an Yahya bin Abi Kathir qala haddathani Nafi'un أن ابن عمر حدثه أن حفصة حدثته. شيكم ابن عمر يتي حفصة تباشي لاباري أن رسول الله تتي حقيقة النبي كان يصلي ركعتين، yana yin sallah raka'a biyu, khafifataini, sauƙaƙa guda biyu, bainan nida'i wal iqama, tsakanin kiran sallah da iqama, min salati subhi, kiran sallah na sallah asubahi da aka yi, ta da iqama ta sallah asubahi, a daidai nan ake yi. أخبرنا يحيى بن محمد قال حدثنا محمد بن جحضم قال إسماعيل حدثنا عن عمر بن نافع عن أبيه عن ابن عمر. نافع كنا، wato shi ma Nafi'u sai ya sa wa ɗansa Umar kenan, an gane da kyau ko? Daga babansa Nafi'i kenan, shi kuma daga Ibn Umar. Ƙala ya ce akhbaratni Hafsa, Hafsa ta ban labari, anna Rasulullah, ta ce hakika annabi sallallahu alaihi wasallama kana yusalli, ya kasance yana yin sallah qabala subhi, kafin sallar asubahi, raka'ataini, raka'a biyu yake yi. To me yasa bai take nan?
Sata abu kan abun kujera.
To hasbunallah.
Ko kuma da wancan.
Hasbunallah. To Allah ya datar da mu. أخبرنا محمد بن عبد الله بن عبد الحكم قال أنبأنا إسحاق بن الفراتي عن يحيى بن أبي أيوب قال حدثني يحيى بن سعيد قال أنبأنا نافع عن ابن عمر عن حفصة أنها أخبرته، تاباش الأباري، أن رسول الله، النبي يا كسنتي، كان يا كسنتي، إذا نودي لصلاة الصبح، إذن أني كرن صلى الصباحي. جماعة شيني da duk mahallin karatun. A wani lokaci ake yin rak'atayn alfajari? Sai an yi kiran sallah asubahi cewa alfajir ya bayyana, sajada sajadataini. To a nan ne annabi yake yin raka'a biyu. Nan sajada sajadataini an ambaci juz'i ne, amma kullu ake nufi, ba ana nufin yana yin sujadu guda biyu ba ne. Akan ambatan wani rukuni daga jikin sallah. Sujada ai rukuni ce a sallah, sai aka bata gaba ɗayan. Yana yin raka'a ake nufi, yana yin sallah raka'a biyu shine sajada ta nan. Ba ana nufin sai ka ɗauka ka fassara ka ce sai ai sujadu guda biyu ba, shikenan ya ka ce ai wata ruwaya ce, in ka ga dama kai sallah raka'a biyu, in ka ga dama kai sujada guda biyu, ba haka ake nufi ba. An ɗau wani ɓangare ne, an gane, an ɗau wani ɓangare ne aka ba wa ainihin wato sallar gaba ɗaya, sai sallah raka'a biyu qabala salati subhi, kafin sallar asubahi. أخبرنا عبد الله بن إسحاق عن أبي عاصم عن ابن جريج قال أخبرني موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر عن حفصة أم المؤمنين أنها أخبرته أن رسول الله، تتي النبي كان يا كسنتي، إذا سكت المؤذن، إذا مي كيران صلى يشرو، أي معنى يقوم كيران صلى، صلى ركعتين، yana tashi ya salla raka'a biyu, khafifataini, sauƙaƙa. أخبرنا محمد بن سلمة قال أنبأنا ابن القاسم عن مالك قال حدثني نافع عن عبد الله بن عمر، ده malamin Imam Malik ne, ga kabarinsa, ga kabarinsa ma in ka je Baki'a. قال ya ce anna Hafsata ummul mu'minina akhbaratuhu anna Rasulullahi kana, annabi ya kasance, idza sakata almu'adhdhinu, idan mai kiran sallah yayi shiru, min al'azanin, daga yin kiran sallah, li salati subhi, na sallah asubahi, wa ba da subuhu, ana nufin alfijir ya bayyana, sallah raka'ataini, to sai ya tashi ya sallah raka'a biyu, khafifataini, sauƙaƙa guda biyu, qabala an tuqama salatu, kafin a tada sallar farilla. Shine dai lokacin, duk lokacin yake ta kawo ma hadisai nau'o'i na ruwayoyi daban-daban, amma akan me? Akan waqtu raka'atay al-fajr, lokacin da ake yin raka'atay al-fajr.
أخبرنا إسماعيل بن مسعود قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا عبيد الله عن نافع عن عبد الله قال حدثتني أختي حفصة، إرؤاتا حفصة تابل لاباري، أنه كان يصلي، النبي أنا yin sallah qabla al-fajr, kafin ayi sallar asubahi ake nufi, ba kafin alfajir yake to ba. Dan Allah kuna ganewa? Qabla al-fajr, kafin ayi sallar asubahi. An gane? Raka'ataini, yana yin rakawoyi guda biyu, khafifataini, sauƙaƙa guda biyu. أخبرنا محمد بن عبد الله بن يزيد قال حدثنا أبي قال حدثنا جويرية بن أسماء عن نافع عن عبد الله بن عمر عن حفصة أن رسول الله، حفصة تتي، كان النبي يكسن يصلي ركعتين إذا طلع الفجر، إذا الفجر يبين. To duk waɗannan ruwayoyi ku rinka lura da su. Kaga wata ruwaya take fassara mana wata ruwayar, dan baka ba da sai mutum ya ce zai yi bankaura a wani ɓangaren ko an kiyaye da kyau ko. To shine hikimar rawaito irin waɗannan ruwayoyi da yawa ma, duk gaba ɗaya suna so su koya mana abu ɗaya ne, amma za ga wata ruwaya kamar ta bambanta daga wata ruwaya. A'a, wata ruwaya tana ƙara fassara mana wata ruwayar. Can an ce qabala al-fajri, sai ka ɗauka kafin alfajiri yake to kenan ko, sai mutum ya ce zai tashi ya gamsa rakatin alfajr. A'a, gashi nan kuma ta ce iza dala alfajaru, yayin da alfajir ya bayyana. Dan Allah ana ganewa, sai alfajir ya bayyana tukun, sannan ne sai ainihin muwazzan ma ya tashi ya kiran sallah. Haka ya tabbata ma ko da aka ruwayan suka nuna, bayan mai kiran sallah ya kiran sallah sannan annabi ya kiran rakatain alfajr din. Ha kuma ake so a rinka yi yanzu din ma. أخبرنا أحمد بن عبد الله بن الحكم قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن زيد بن محمد قال سمعت نافعا، ناجي نافع، عن ابن عمر عن حفصة أنها قالت تاتي كان رسول الله، النبي ya kasance idza ɗala al-fajr, kaji ko, idan alfajir ya bayyana, la yusalli, baya sallah asubahi ake nufi, illa raka'ataini khafifataini, sai yayi sallah raka'a bi sauƙaƙa tukun, sannan sai ya sallah asubahi din. أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر عن حفصة عن رسول الله، daga annabi, annahu kana, annabi ya kasance, idza nudiya li salati subhi, idan aka yi kiran sallah asubahi, raka'a raka'ataini, yana yin sallah raka'a biyu, khafifataini. Nan ma an yi amfani da raka'a, wani ɓangare ne yayi na ruku'u ko ba ana nufin ruku'u ba ne, ana nufin sallah. Kamar yadda nace muku sajada a can ma ana ɗaukar wani ɓangare ne na sallar sai amfani da shi, amma ana nufin kullu, sai amfani da juzu'u, amma kullu ake nufi. Sai ya sallah, karka ce sai ya ruku'u, an gane? Sai ya sallah raka'ataini, raka'a biyu, khafifataini, sauƙaƙa, qabala an yaquma ila salati, kafin ya miƙe zuwa sallar asubahi. Warawa Salimun, Salimu ma ya rawaito, an Ibn Umar, wato bayan Nafi'in kenan ma, nan ba ruwa ta Nafi yake ta kawo ma ba. To Salimu ma ɗansa ne, ɗan Abdullahi ɗan Umar ɗin ne, shi ma ya rawaito daga Ibn Umar ɗin an Hafsa. Akhbarana Ishaq ibn Ibrahim qala anba'ana Abdur Razzaq qala haddathana Ma'mar an az-Zuhri, kaga ruwayar, an Salimin, ana ganewa ga ruwayan nan. Qala Ibn Umar akhbaratni Hafsa anna Rasulullahi kana yarkau rak'ataini, annabi yana yin sallah raka'a biyu, qabala al-fajr, kafin al-fajr ya keto, bayan kafin ya sallar asubahi. Wa zalika ba'da ma yadlu al-fajr. Ai kaji bayanin kalmar qabala al-fajr, kafin ay sallar al-fajr, kafin ay sallar asubahi. Wani lokaci yake rak'atin al-fajr din? Ba'da ma yatlu al-fajr, bayan al-fajr ya bayyana. Shine ma'anar karatun. Akhbarana al-Husayn bin Isa qala haddathana Sufyan an Amr an az-Zuhri an Salim an abihi, daga babansa Ibn Umar din kenan, qala akhbaratni Hafsa anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kana idza adaa lahu al-fajr, idan al-fajr ya bayyana, shine adaa, idan al-fajr ya bayyana, salla raka'ataini, yana yin sallah raka'a biyu, qabla salati al-fajr ake nufi, kafin ay sallah asubahi din. Akhbarana Mahmud bin Khalid qala haddathana al-Walid an Abi Amr an Yahya qala haddathani Abu Salamata an Aisha anna Rasulullah. To ga Aisha ma ta kawo, ba Hafsa bace kadai kenan, ba Hafsa bace kadai ta da rawaito mana waɗannan hadisai, Aisha ma ta rawaito. Ga ruwaya Aisha, anna Rasulullah, Aisha ta ce, kana yusalli raka'ataini, annabi yana yin sallah raka'a biyu, khafifataini, sauƙaƙa guda biyu, bainan nida'i wal iqama. Nan ne lokacin ta dama.
Bayan an yi kiran sallah kafin a yi iqama sallar asubahi, min salatil fajri, kafin a yi iqama ta sallar alfijir, ta sallar asubahi. An gane, Hafsa ma haka ta ce. To daman Imamun Nasa'i ya kero mana babi ne akan wani lokaci ne lokacin rak'atayn alfajri bainan nida'i wal iqama ne, min salatil fajri, min salatis subhi. Dan Allah kuna gane karatun? Allah ƙara ganar da mu. أخبرنا إسماعيل بن مسعود قال حدثنا خالد قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى عن أبي سلمة أنه سأل عائشة، أبو سلمة ne tambayi Aisha an salata Rasulullahi bil laili, an gane kaifiyar yadda annabi yake sallah ta qiyamul laili da daddare. Qalat, tace kana yusalli salasa ashara rak'atan, yana yin sallah raka'a 13 ne. Yusalli samana raka'atin, yakan yi raka'a takwas. Ita ce ruwa da muka ce a jere ko sun ma yuturu, sannan sai ya wuturi. Inda yake yin takwas a jere ne, baya zama sai a ta takwas din. Ina fata an gane, sai ya zauna, ina fata an gane, eh, sai kuma ya tashi sai ya wuturi da ɗaya. Sun ma yusalli raka'ataini, sannan sai ya salla raka'a biyu, wa huwa jalisun, yana zaune. In ka irga zai baka nawa? 11. 11 dai zai baka mala. An gane, an yi wuturi ba an yi tara ba, sannan an yi biyu kuma a zaune, aka haɗa nawa? 11. Waccan biyun ai tana fitowa ne a yayin me da aka ce ainihin salatul iftitahi, raka'ataini ta iftitahi, ko kuma a'a in ta sa ta daga raka'atayil fajri duk sun sa wannan biyun, sai ka ce raka'atayil fajr ce, sai aka 13 kenan a daren, ko ba haka ba ne? Gaba ɗaya 13. Ko kuma ka ce raka'a biyu ce ta salatul iftitahi da yake yin ta kafin ya buɗe, da yake buɗe kiyamul lailin sa da ita. To duk inda ka ji an ce raka'a 13, ko dai raka'a biyun farko an yi su ne a farko kafin me? Kafin ya kiyamul lailin sa, ko kuma a'a an irga ne har da raka'atayil fajri, kaga zai baka 13. Dan Allah kuna ganewa? Fa idza arada an yarka'a, yayin da ya niyyar kuma zai yi sallah, kama sai ya miƙe. Wai in zai yi sallah ta alfijir take nufi, ta ce sai ya miƙe faraka'a, sai ya ainihin sallah, wa yusalli raka'ataini, sannan ya sallah raka'a biyu, bainal adhan wal iqama, tsakanin kiran sallah da iqama, fi salati subhi, a sallar asbahi, a sallar asbahi. A'a, wancan tana nufin fa idza arada an yarka qama wa huwa jalisun din can, raka'a biyun can da ya a zaune, a zaune yake yin sa, amma ruku'un yana miƙewa ne. Fa idza arada an yarka'a, idan yayi niyyar zai yi ruku'u, qama sai ya miƙe, faraka sai kuma ya ruku'u, sannan ya sujjada. A'a, siffar yadda ake yin bincin ne a zaune ita ta ƙarasa mana wa yusalli raka'ataini. To ga raka'a biyun kuma shine in kai riga 13 kenan. Yana yin sallah raka'a biyu, ita ce raka'atul fajr wannan. Bainal adhani shine mahallin karatun, tsakanin kiran sallah da iqama a nan yake yin su, fi salati subhi, tsakanin kiran sallah da iqama na sallar asubahi. In ka irga nawa kenan? 13. To daman shine abin da malamai suka faɗa, in an ce raka'a 13 to ana haɗawa ko dai da raka'atul fajr, in kuma baka hada da raka'atul fajr ba to sai ka hada da biyu ne yake yin sa a farko da ake ce musu salatul iftitahi, ruwa Ibn Abbas kenan. Dan Allah ana ganewa? Eh.
Raka'a biyun nan, bayan ya zo raka'a biyun nan da yake a zaune, in zai ruku sai ya tashi.
Shine sai ya tashi, haka yake bayan yin a zaune.
Duk a zaune nake.
Eh, duka ya zaune ma ya halatta, shi ma. Shi ma ana son nuna ma ya halatta. An gane, amma shi dai annabi ga yadda yake yi, kuma duk yayi wannan din ma ka yi ruku'u a zaunan, an gane ko, sannan kai sujjada da a zaunan, a duk ya halatta, in dai a kiyamul laili ne ya halatta, an gane. Amma mafi yawa abin da annabi yake yi, zai na zaunan zai ta karatu, zai ta karatu, zai ta karatu. A wata ruwaya ma an ce sai in ya rage, in ya rage shawara kamar akalla aya 5 daga inda yake tunanin ya gama karatun, sai ya miƙe, sai ya ƙarasa aya 5 ɗin, sai ya ruku'u. Ka gane da kyau ko? To kai ma ɗin zaka iya yin haka, shine mafi yawan abin da annabi yake yi. In kuma kai a zaunan haka ruku'un a zaunan madi yayi. Jama'a kuna gane karatun da kyau? أخبرنا أحمد بن نصر قال حدثنا عمرو بن محمد قال حدثنا الصام بن علي قال حدثنا الأعمش عن حبيب بن أبي ثابت عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال كان النبي يا كسنشي يصلي ركعتي الفجر، ينا صلى ركعتي الفجر إذا سمع الأذان، إذن يجي كران صلى، ويخففهما، ينا سوقي سو. قال أبو عبد الرحمن، أبو عبد الرحمن يجي هذا حديث منكر، wannan hadisi ne munkari. Ina aka samu ya zama munkari?
Daga Habibu bin Abi Sabitin ɗin can, shi zaka jawa layi. Habibu bin Abi Sabitin ɗin can mudallasi ne. To garin yin tadalisinsa sai ya yi tadalisi daga sa ainihin da'ifi, suka ce ya ɗauko wannan hadisin daga wani mutum ne rarrauna, garin tadalisinsa sai ya jingina hadisin zuwa Ibn Abbasin. Kuskuren jingina shi zuwa Ibn Abbasin. Shi wannan hadisin ba a taɓa jin Ibn Abbasin ya rawaito shi ba. Wanda suka taɓa rawaito shi Hafsa, Aisha. Gashi nan ko mun rawaito ma ruwayoyin ko duk baka ji ba tun da muka fara ji za ka yi an ce an Hafsata, an Aishata, an Hafsata, an Aishata, sai a nan sai ya ce mana an Ibn Abbasin. Shine kuskuren. Dan Allah ana gane. To in ka lura ya saba wa wancan hadisan, kuma tunda ya saba wancan hadisin ya zama me shi ake cewa munkari. Kuma munkarin ma me yasa aka ce man munkari? Saboda ga da'ifi aka rawaito shi. Waye da'ifi din? Shi Habibu din can bin Abi Sabitin din can mudallasi ne. To ana kyakkyawan zato sai karɓo ruwayar hadisin daga wani mara ƙwaƙwalwa da'ifi wanda ya jingina ruwayar daga Ibn Abbasin. A rawaito mana hadisi daga annabi cewa an gane annabi ya yi raka'atayn lafajari, ga kuma inda ya yi ta, babu wanda ya rawaito mana duk sabon annabi daga Sayyida Aisha sai Hafsa. Amma ba a samu, eh dama gida yake yi, ba a taɓa samu daga wani sahabi ba ma gaba ɗaya. To jingina shi daga Ibn Abbasin, ku rinka lura, shine munkarin din. Dan Allah kuna ganewa? Shine dalilin da yasa nan ainihin wato ruwayar ta zama ainihin wato nakara, saboda ta sabawa ainihin waɗancan wanda suka ce daga me, daga Aisha. Rawaito shi daga ainihin musnadi na Ibn Abbasin shine ainihin rashin ingancin. أخبرنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله قال أنبأنا يونس عن الزهري قال أخبرني السائب بن يزيد أن شريحا الحضرمي ذكر شيء أكا أنبتا صحاب النبي عند رسول الله أو جن النبي، فقال رسول الله سي النبي يتي ذاك رجل لا يتوسد القرآن. أي wannan mutum ne wanda la yatawassadu alqur'ana. Malamai suka ce a nan zamman ne wa madahan. Wasu sun ce yabo aka yi wannan bawan Allah, wasu suka ce zammu aka yi mar. Ina yaban? Gashi can. Suka ce ai fatawassadahu, ai iza ja'alahu ta rasihi yahtamil kaunuhu madahan. Kaji ba? Yace takan yi yabo akai mar. Wannan mutum ne ai la yamtahinuhu, wanda baya wulaƙanta Qur'ani. Wulakanta alqur'ani, aka sa alqur'ani kai matashi da shi ko yanzu ka kwanta alqur'ani, ka dora alqur'ani, ka dora kanka akai, ba wulaƙanta shi ba ne? To ai wannan mutumin baya wulaƙanta Qur'ani, wala yatarahu, baya wurgar da Qur'ani, bal yujilluhu wa yu'azzimuhu, yana ɗaukakawa, yana girmama alqur'ani. Sai yasa malamai suka ce ba a ajiye Qur'ani a ƙasa ma in za a yi karatu. A ƙasa ma za a ga wani zai karatu ya ajiye alqur'ani a ƙasa ma, da shine ake yin ɗan katako ko kuma a samu matashi. Su magabata an ce matashi suke samu sai su ɗora shi a kai. Kaga ga irin katakwaye irin su ake yi. Yanzu in ka je haramin annabi, billahi lazi kana ajiye Qur'ani a ƙasa za su dake ka. Na rantse da Allah ne na gani. Za a duka matsawa sun san girman. Ban taɓa gani an ajiye Qur'ani a ƙasa ba sai a ƙasar nan, sai a garin nan. Sai sa in waɗannan irin abubuwan ka gansu sun fi miliyan, suna nan su ma a harami sun fi miliyan, ba za ka ce babu ba. Ina fata an gane ko. Wallahi na taɓa takarkari na manta na ajiye wani dattijai dukkan tsawa tan ɗan na gigita in gaya maka ce ɗauke. To kaga kuwa ai sai daga baya sai na ga irin ruwayoyin a cikin ainihin al'azkar. Imam Nawawi ya kawo a cikin al'azkar can babin da yake bayanin farala Qur'ani, na gani ya kawo magabata cewa gaskiya ba su ajiye Qur'ani a ƙasa. To kaga ala ayi halin da ya kai ma akwai girmamawa ko kuwa. Wasu suka ce wa zamman, ina fata an gane a nan wajen kaga ai girmamawa ne, ya zama yabo. La yatawassadul qur'ana, baya wulaƙanta Qur'ani, shine ma'ana baya, shine baya wurgar da shi, an gane, yana ainihin karrama shi, yana girmama shi. Ina fata an gane. Wasu suka ce a'a, an gane a nan wajen walakin ya tahajjudu bihi, yana ainihin tahajjudi da shi, wato wai baya wurgar da shi, ya kwanta ma ya ta bacci, zai tashi ya ta ƙiyamun laila da karatun alƙur'ani, ya ta ƙiyamun laila a karatun alƙur'ani, ayyu dawamu ala qira'atihi, yana dawwama akan karatunsa. Inda yake kuma zamman din suka ce ai ma'ana inda ya zama aibi, ai la yukibbu ala tilawatihi ikbaban na'imi ala wisadatin, ai baya ainihin wato kifuwa akan karatunsa, kullum banda bacci ba abin da yake yi.
Shine ɓangaren da nan suka ce zai iya zama zammu ne, aibata shi annabi yake yi. Ai la ya tawassadul qur'ana, baya mai da karatun alqur'ani ya lazamci karatun qur'ani. Ina fata an gane, irin ya kifu akan karatun alqur'ani inda mai bacci yake kifuwa ya kwanta ya ta bacci ya ta bacci, wato kamar tashabihi ne. Ina fata an gane ko, irin ya lazamci karatun qur'ani ai baya yi, shine la ya tawassadul qur'ana, baya lazamta alqur'ani kamar yadda mai bacci yake kwanta ya lazamci bacci har da munshari ya ta munshari. To kaga ɓangaren aibi kenan. Wa min as-sani wa min al-awwal, ya ce ai wa min al-awwal qawluhu la tawassadu al-qur'ana. In mun ɗau ma'ana farko to shine inda aka samu akwai hadisin da annabi yake cewa la tawassadul qur'ana, wato ku daina wulaƙanta qur'ani. Ma'ana farko kenan da aka ce baya wurgar da alqur'ani, yana girmama shi ko, to ku daina wulaƙanta alqur'ani, ku daina girmama shi. Wa min athani kuwa, in mun ɗau ma'ana ta biyu, anna rajulan qala li Abi Darda'i, wani mutum ya taɓa faɗa ga Abi Darda'i ya ce unni uridu an atluba al-ilma, ni ina son nemi ilimi, amma fa akhsha an udayyi'ahu, ina tsoron wulakantar da ilimi. Fa qala, sai ya ce to aila an tatawassada al-ilma, ka dai nemi ilimin ko da zaka wulaƙanta shi din, khairun laka, ai shi yafi alheri gare ka, min an tatawassada al-jahala, da ka je kai matashi da jahilci. Ka dai nemi ilimin ko ba haka ba ne, ko da zaka wulaƙanta shi yafi ka je a ce kayi kambi kayi matashi da jahilci. An gane a nan wajen shikenan suka ce la yatawassadul qur'anu ay ma'ahu, ko kuma a'a la yatawassadul qur'ana ay ma'ana la yanamu al-laila anil qur'an. In ka ce la yatawassadul qur'anu ma'ahu ay la yanamu al-laila anil qur'an, fa yakunu al-qur'anu mutawassidan ma'ahu. Zai ɗauka wannan ma'anar, baya bacci baya karatun alqur'ani, zai zama wato in kullum alqur'ani yana liƙe da shi kamar yadda yake liƙe da matashi. Yanzu matashi in kai kwanta to shi ma alqur'ani ya kai kace yana ƙarƙashin matashinsa, wato yana lazamce da shi, yana ajjuhunsa, yana kula da shi, baya bacci sai yayi karatun qur'ani, ba kuma ya ta bacci bai tashi yayi qiyamul layli yayi karatun qur'ani ba. Wannan ɓangaren kenan, ina fata an gane. Ko kuma a'a bal shine bal huwa yudawamu ala qira'atihi, yana dawwama kan karatun alqur'ani, wa yuhafizu alaiha, yana lazamtar karatun qur'ani. Wanda haka ake buƙata malam, ba a so ka daina karatun qur'ani haka bari ka manta da shi. Wa zammu kuwa, idan an ce zammu ɓangaren aibin, ai annahu la yahfazu min alqur'ani shay'an, ba abin da ya haddace na alqur'ani, wa iyazu billahi. Au ko kuma la yudimu qira'atahu din, amma ya haddace to zai bari ya gudu ne dan bai dagwama akan karatunsa ba. Fa idza nama, idan ya kwanta bacci, lam yatawassad ma'ahu alqur'anu, baya ainihin kwantawa da qur'ani. Me ma'ana baya kwanta qur'ani? In ya kwanta ya mamanta da qur'ani. Wanda ake son idan ya kwanta ya zamo kawai karatun qur'ani zai ta tayi har bacci ya ɗauke shi. Kai in yana bacci ma sai ka je na karatun qur'ani. Ba lazamta bace? Ba na mantawa. Ba lazamta bace sanda muka lazamci da la'ila da ka farka ma kana ta dala'ilu, kana bacci Allahumma kana ta dala'ilu. Kaga ai lazamta ita take sawa kana kwance din, an gane kawai sai a ji kajuwa na mala gashi can yana ta karatun Qur'ani, lazamta ne. Ai ana samun hawa ko? To wai abin da hadisin yake nuna mana kenan. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Ina ganin me wannan babun ko sai mu tsaya a nan, sai mu tashi babu ismul rajul ar-rida ko babu man kana lahu salatun bil laili, babun wanda da yana yin qiyamul laili malam ya ware wani lokaci shine minan laili yana yin sallar dare, fagalabahu alaiha naumu, wata rana sai bacci ya rinjaye shi bai samu damar qiyamul lailin ba. Me matsayinsa a shari'a? Ya lazamta, haka ake so duk dare ka tashi. Jama'a ku ringa daurewa, ko raka'a biyu ce kai wutiri ɗaya ka daure ka ringa yi, in ba ka ba gafala za ka yi. Annabi ya ce gafalalle ne wanda baya kiyamul laili, ko da da wutiri ne kuwa. Allah ka datar da mu. أخبرنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن محمد بن المنكدر عن سعيد بن جبير عن رجل عنده رضا أخبره, ويسونن رضا daga wani mutum ko ka ce yarjajjensa ne wanda ya yarda da shi. Na fata an gane. Wasu sun ce a'a ismin rajuli ne wai, gashi can imamun nasa'i ya babi ya ce sunan mutum ne ar-rida din.
An rajulin, na fata an gane, ridan akhbara shine ya bashi labari, yarjajjansa, wasu suka fasara da haka, ya yarda da shi, ko kuma sunansa ne, an gane rida ga can sai sa Imamul Nasa'i mababi ya ce ismin rajuli ne, ina fatan an gane. Yace anna Aisha ta cewa sayyida Aisha radiyallahu anha akhbaratuhu, ita ta bashi labari, tace anna Rasulullahi qala, annabi ya ce ma min imri'in, babu wani mutum, takunu lahu salatun bilailin, da ya zamanto lallai yana yin sallah da daddare, ya lazamtawa kansa, ya ware wani ɓangare na dare, lallai zai tashi ya yi sallah, fagalabahu alaiha naumun, ba sai bacci ba wata rana ya rinjaye shi, ai ana samu sai bacci wata rana ya rinjaye shi, an gane, bai samu damar ya tashi a wannan daren yayi ba kenan, illa kataballahu lahu ajra salatihi, sai Allah ya rubuta man ladan sallan nan tunda ya saba yana yi. Kaji ba, kaji ba. Wa kana naumuhu, wannan bacci nasa ma da ya ɗauke shi ya samu makara a kansa, sadaqatan alaihi, sadaka za a bashi, ladan sadaka za a bashi. Kun ga jama'a, lazamta dirrin da ka lazamta, dirrin da aka samu dama ba kai ba, ko da rashin lafiya ne, akwai ruwa shi ma rashin lafiya ce ta hana ka, za a baka ladan. A'a, tafiya kai, dan a tafiya wani sa'in ba za ka samu damar yi ba, wataƙila kuna kan hanya, a kan hanyar nan ko kaga yaushe ka samu damar tashi kai kiyamul lailin, annabi ya ce za a baka ladan wannan kiyamul lailin da ka saba yi a gidanka kullum, in tafiya ta hana ka, in rashin lafiya ta hana ka, in bacci ya ɗauke ka, duk ka ga falala mala. Sai sa mu lazamtawa kanmu ibada tun dare ɗin nan dai, mu lazamtawa kanmu ran da duk ba mu samu damar yi ba, za ka samu wannan ladan.
Ba na kowace ibada ma ko inda ka lazimta.
Eh, daman kowane ibada ma, eh, ko da sallar farilla ce ko wace ibada, amma a ɓangaren ainihin wato ina nufin in kana matafiyin kenan ko baka da lafiya, lalle za a rubuta ma wannan ladan, gaskiya ne. Haka na kuma idan baccin ya ɗauke ka, an gane, bacci ne ka saba yi sai bacci ya ɗauke ka, za a baka lada. Bayan ladan ya ce wannan baccin ma da ya ɗauke ka, malam, ba a sararre ba ne, ladan sadaka za a rubuta maka. Allah ka datar da mu. Ina ganin mu tsaya a nan, Allah ya kaddara mana kuma sati mai zuwa sai mu dora. Allah ka yassare mana, Allah ka jibanci lamarin mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, wancan hadisin na raka'a takwas ɗin can da ya kawo, sai an yi wuturin sannan za a yi wannan raka'a biyun ta zaune.
In Allah yadda manta kai kuwa duk mun yi wannan bayanin. Idan kai takwa a jere ba inda za ka zauna ba sai a ta takwa ɗin, amma ba za ka yi sallama ba, sai ka tashi sai ka yi wuturi. Duk wannan tana da cikin kaifiyoyin da annabi yake kiyamul laila, kuma sun fi kowanne wahala. Mun sha yin bayani, wata ila duk baka nan ne ko kuma ka manta, ka gane? To ana kana tashi in kai raka'a ɗayan nan sai kai sallama. Eh, dan na jin kafin azumi ma ko duk mun yi wannan bayanin, sannan kuma duk baka zuwa, dan haka ne wallahi. To sai kuma ka yi sallah raka'a biyun a zaune. To in ka irga zai zama ka 11. Wannan kaifiyar kenan. Ina fatan ka gane. To daman wannan kaifiya raka'a 11 ce. To raka'a biyun can da Aisha ta ce salasa ashir raka'a, shine dama aka ce ma ko dai salatul iftitahi ce ko raka'atayil fajr ce. Sai yasa annabi duk kiyamul lailin sa ba bai taɓa yin raka'a 13 ba, abin da yake yi dai raka'a 11 ko kuma ƙasa da raka'a 11. An kiyaye da kyau ko Allah ya datar da mu. Jama'a, ga littafin da muka ce, me kake cewa?
Ƙasa da raka'a goma sha ɗayan wacce fi? A ƙasa da raka'a 11 wacce fi?
Ban gane a raka'a 11 ba.
Misali, idan ba 11 ne ba,
Raka'a 11 zaka ce shi yafi, wanda duk wacce ka ga bai yayi ta ƙasa da haka to ba yawa.
shi ya fi.
Wacce kuma ƙasa da 11 shine inda ya tara, shine inda ya bakwai. Ina fata an gane. Ita ma irin wannan kaifiyar ce. Ka gane, biyu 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 uku, raka'a shida a jere za ka yi ba zama. Sai ka zo ta shidan za ka zauna. Bayan ka zauna ba za ka yi sallama ba, ka tashi ka kawo ɗaya. In ka irga nawa? Bakwai. Sai ka yi raka'a biyu a zaune. Nawa kenan? Tara. To ita ce mafi ƙanƙantar wutirin annabi. Ka fahimce ni? Amma mafi yawan wutirin annabi ka ce 11, mafi ƙaranci ka ce bakwai. Ina fata an gane, shi ne tara. Amma shi bai taɓa yin raka'a biyu ya wutiri da ɗaya ba, bai taɓa yi ba. Amma kuma ya halatta. Don Allah kuna ganewa ai.
Kauliya ma ya ba shi ba ne na ɗaya.
Eh, shi ne ƙauliya. Ai shi ne, ai wai shi a karan kansa bai taɓa yi ba. Ka kiyaye da kyau ko? Shi ya raka'a biyu ya tashi ya wutiri da ɗaya ba taɓa rawaitowa ba, sai dai ya halatta. Ita ce ƙauliya, ita ce wacce muke yi. Ƙauliya kenan, ya halatta. Amma shi mafi ƙanƙanta ƙiyamun lailinsa shine ya tara. An gane da kyau ko? To shine inda ya shida a jere, sannan ya zauna ya yi tahiya, ba zai sallama ba sai ya miƙe ya ɗaya, wutirin kenan, sai kuma ya bi a zaune. Kaga tara kenan.
Ka gane, mafi yawa 11. To ga littafin da za mu san Allah yadda a turba.
Akan kalla. Kuma sannan shi muhimmancin ma ƙiyamun laili da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna shine ce mafi ƙarancin ta a kauliya ƙwaya ɗaya, saboda kada a bar gurin haka. Kaga na abin da saboda kada mutum ma ya ce bai tashi ya yi ƙiyamun laili ɗin ba kwata kwata. Muhimmancin sa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tashi ko da raka'a ɗaya ka biyun da yadda ka faɗa yanzu da wuturi ɗaya.
Ko baka wuturin ba ma, ko baka shafa'in ba ya kai wuturin, shine abin da kuma shi yake so ya nuna ko kuwa a kiyamun lailin. Ka gane ko abin da dai basiri yake so nuna mana, ko da ma baka yi shafa'i din baka tashi kai wuturi ƙwaya ɗaya, malam ana so, domin an samu sabbai suna yi, ko ba haka ba ne? Eh malam Awwalu, eh an samu Ibn Abbas ya taɓa yi, ya tashi min gairi sabaki shafa'in, ba tare da yayi shafa'i ba, ya raka ɗaya rak. Na fata an gane ko ina jin Mu'awiya ne ya taɓa yi. Aka taho gaba ɗaya aka zo har Madina aka tambayi Ibn Abbas, ka ji abin da Ibn Mu'awiya ya ce ya halatta. Eh ya halatta, ni ma ina yi, ya halatta. Anda Allah ana ganewa, eh yau amma fara gabatar da shafa'i ba mamaki ko lokaci kure ko kuma ba wani zancen lokaci, don mu ba ce mana lokaci ne ya kure musu ba, cewa aka kawai sanyi. Ina fata an gane, kuma sunna ne, ya halatta. Dan Allah ana ganewa, sai dai me aka fi so lalle ka gabatar da shafa'i. Amma wancan ka ce ya halatta, ya halatta. Ina fata ana ganewa da kyau, amma ba za a ce lalle shine sunna ba. Kullum ka tashi ka ce za ka da kullum ba za a ce shine sunna ba. Sunna ka rinka yin yadda annabi yake yi.
In kai da ba laifi.
Eh
In kai da ba laifi, amma ba kullum ka dinga yi.
madalla madalla. Wannan littafin jama'a shine hadiyatu alhadiyya sharhu ar-raka'iz al-asasiyya da talib al-ilmi. A duk shauran inda muke karatu na dan yi bayani, shi za mu sa in Allah ya rubuta mana a nan turba da muke yi rana Asabar. Muhimmancin sa, ba wani darasi ko wani majalisi da muka taɓa koyar da wato wasu rukunai ko wasu ladiba muhimmai da ɗalibin ilimi ya kamata ya san su don ya samu karatu. Eh ni dai ban taɓa gabatarwa ba, amma malamai da dama sun shayi nake ji a majalisai daban-daban. To yana da kyau mu ma wannan eroyi namu, an gane ko, a ce lalle mun samu wani littafi da ya dunkulo mana wasu muhimman abubuwa da ya kamata ɗalibin ilimi ya sani don iliminsa ya albarka. Ina fata an gane, don iliminsa ya zama mai kyau ya albarka. To da dama mun yi littattafai da dama, to ya cancanta yanzu shi ma mu ware wani lokaci cikin wani lokaci sai ga nan da nan mun haɗa din mun gama. An kiyaye da kyau ko? To wannan malami Wahid bin Abdulsalam Bali gaskiya raka'izul asasiya din suna da kyau, dan ko yayi ƙoƙarin tace mana, an gane, ginshiƙai shine ma'anar raka'iz, ginshiƙan abubuwa da ya cancanta ɗalibin ilimi ya sani. Guda tara ne ya tattare mana. To sai wani ɗalibin nasa Abu Yusuf Muhammad Daha sai ya je ya nemi izinin sa zai masa sharhi, saboda buƙatar wani abubuwan a ƙara bayani da sharhi, sai ya ce je ka kai. To sai sa na ga mu yi sharhin, saboda idan muka ɗauko matanin raka'iz ɗin ina jin a sati ɗaya sati biyu ma gama azami. Da Allah ana ganewa, ina da kyau dai matanin ka haddace shi a matsayin ka na ɗalibin ilimi. An gane, za mu zo ka haddace shi, yana da kyau, za ka karatun ka zai albarka sosai ma kuwa. To wannan littafi tun a can da na faɗa, kamar yadda na je na ba da inda za a yi aka yi photocopy wajen live paper ɗin nan, kamar yadda na gaya muku, ba zan rinka baka ka je kai ta photocopy ba, lalacewa zai dan ya zama gashi ai yayi wani rauni da aka ɗan yi ɗan an kiyaye. To amma yayi in ka je ka bashi 550 zai ma, an gane, shine zai yi ma kamar hakan nan. Ina fatan an gane, kuma shi ma photocopy ne mai kyau, an gane. To mutane ya ce sun ƙi zuwa har yanzu. To amma jiya da na je ya ce an samu wani kuskure na takarda ɗaya da ba a yi ba, an Allah da kuma an gyara ɗin, na ƙara bashi an yi, an ƙara sakawa ɗin, an gyara ɗin. Ya ce da jiya an samu aƙalla mutum 10, an gane, sun je sun yi photocopy ɗin. To yana da kyau ku daure ku yi. Ina fatan an gane, eh ku zama ɗaliban ilimi, saboda waɗansu suna ganin su ba ɗaliban ilimi ba ne, kawai ne zan je in ji karatu ne. Ina fatan an gane, kawai dan san fahimta in yi ibada da shauransu. Ai mutuƙar za ka je ka ji karatun ka ɗauka, karatun addinin musulunci yana son ka san sharaɗansa, ka san ƙa'idojinsa, ka san ladabansa, an gane, ka san falalarsa da shauransu, don abun ya fi zaburar da kai kankan ka fi zage dantse wajen koyon karatun, abun ya fi ma albarka. An gane, domin raka'iz na farko ma da za a gaya ma yayin da kake zuwa neman karatu babu ikhlasi a zuciyarka, ai babu shi, ai babu karatu. To ka kana ta zuwa karatu ashe ba dan Allah kake zuwa ba, to kaga ai matsala ce. An gamu da matsaloli ko ba ka ba ne ko? To ai rakiza ta farko ma da za mu tattauna a ciki, wanda wajibi ne ko da kai wai ba ɗalibin ilimi ba ne, dan yanzu ne nazari a cikin mu mafi yawan mu nan ɗaliban ilimi kalilan ne. Za mu iya irgewa yayin ce mutum uku ne, mutum huɗu ne. Kamar yanzu na ce Nafi'u ɗalibin ilimi ne gaskiya. Nafi'u ina yawan samun misali da shi, ɗalibin ilimi ne iya zaton da ne. Kamar na ce Zakiyu ɗalibin ilimi ne.
Kamar shi kansa Bashir ɗin nan, bawan Allah nan ɗalibin ilimi ne, amma yanzu wannan bawan Allah na sa shi ɗalibin ilimi. Wannan
Sai da ka same ni, ai dama ka ce sai ka rama.
kaga
Ka ce sai ka rama dama.
na ce wai na ce sai na rama kaji shi wannan galo ra'ayi sai dai ya wace wacan Abuja ko kuwa Abuja.
Dama ka ce sai ka rama. Dama ya ce sai ya rama. Na? Yau ga Alhaji, to ga Alhaji na magana ma.
Me ka ce? Ban ji ba. Kamar Alhaji kaga ya ɗalibin ilimi ne, amma wannan an ce ma ɗalibin ilimi nan Allah aka ya ce kaga ya ce ma ɗalibin mali ko kuwa.
Alhaji dama ya ce sai ya rama. Ni ya ce karatu zai rama dama.
To ai magana ce ake ta gaskiya. To ku daure, ku daure da Allah, ku ainihin wato fahimci wannan abubuwa yana da kyan gaske. Magana ta gaske za a karu sosai kuwa. Za ka gyara wato neman karatunka da hanyoyin da za ka samu karatu mai kyau, an gane, ya zama ya ma amfani duniyarka da lahirarka, shine buri ai. To a daure da Allah a je.
Malam, wato irin ta'alimul muta'allimin kenan shi.
Kwarai kuwa irinsa ne, ƙwarai ma kuwa irin wannan ne. To shine za mu ɗan karanta shi insha Allahu. Idan Allah ya rubuta ɗin sai mu iya ɗaga ɗin mu ce banda wannan Asabar ɗin zuwa Asabar mai zuwa, dan dai mutane su samu daidai su ɗan mamallaka.
Ina ne da za ina ne da za
Eh?
Muna da wanda Abu Mus'ab ka bashi, muna da wakilin ma.
Ka iya haɗa kuɗin, ka iya haɗa kuɗin sai ka bawa, sai ku bawa wani. Na
Ina ne za a karanta littafin?
a nan masallacin Juma'a na Turba. Nan masallacin Juma'a na Turba, eh, ai duk Asabar akwai karatu da muke yi. Don kwanan nan muka sauke wani littafi Adabun Zufafi. To shine muka yi laliban mu sa wannan. Kaga duk ai duk zai haɗe dai eriyoyin sharaɗa gaba ɗaya dai. Ai ba ɗalibin ilimi da zai ce ba zan iya zuwa ba.
Gaskiya ne.
Duk gaba ɗaya. A nan masallacin mu na Juma'a nan Turba. To a nan ne dai duk Asabar muke yi, shi ma bayan magariba dai zuwa isha'i kamar yadda muka saba insha Allah a nan za mu sa shi. To ku daure kuma duk mutumin da ya ga yana da har kuɗin sai ya haɗa, sai ku ba wa wani daga cikin ku zai iya tattarawa, sai ya kai, sai ya kai, sai ya je sai a muku photocopy sai a yi.
Ga shi ga Abu Mus'ab nan ya san gurin.
Haka ake yi. In kai kana ganin ba za ka iya samun damar zuwa ba, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ƙara lafiya.
آمين در رحمة آمين در رحمة آمين آمين آمين.
Allah cika buri. Malaman.